أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan tashan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wa Al'asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Talata. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safe na Talata shine sirrin jalabi mujarrabun. Sirrin jalabi mujarrabun. Mun taba ba da shige wannan sirrin a wannan gidan nan mai albarka, amma wannan ya dan bambanta da wancan. Na'am, wannan sirrin na jalabin yana da kyau sosai idan ka mai da shi lazimi kana yin sa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ba za ka taɓa rasa kuɗi ba. In dai kana yin wannan addu'a kullum, ba za ka taɓa rasa kuɗi ba. Duk abin da kake so, duk wani bukatan da za ka yi da kuɗi, Allah Ubangiji zai dinga hore maka. Musamman in dai kana harka kasuwanci, idan kana yin wannan sirrin, idan ka fita kasuwa sai ka yi ciniki da yardan Allah. Kuma idan kana harka malanta, ka ɗauki wannan addu'ar din, ka ɗauke shi lazimi, ya kasance kullum kana yi, za ka sha mamaki. Ko harka kwangila kake, ko wani irin sana'a kake, kuma ga kai da ba ka da sana'a, idan kana wannan aikin, Allah Ubangiji zai hore maka, Allah Ubangiji zai buɗe maka hanya yadda za ka yi, kai ma ka riƙe kanka da yardan Allah. Wannan addu'a yana da kyau sosai, kuma mujarrabun, yana daga cikin addu'an da ni ma bana yin wasa da shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Idan yana da kyau, idan ka hida da sallah asuba, bayan ka gama lazimin da kake bayan sallah asuba, sai ka yi wannan addu'ar. Kuma in dai ba ka da daman yin bayan sallah asuba, sai ka ringa yi bayan sallah isha. Wannan lokuta guda biyun yana da kyau a ringa yin wannan addu'ar. Insha Allah za a sha mamaki. Na farko, za ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, kowace irin salati za ka iya yi, sannan sai ka yi la ilaha illallah kafa 100 dan neman kusanci ga Allah. Bayan haka sai ka fara wannan suratul Fatiha, suratul Fatiha, wato Fatihatul Kitab kenan, sai ka karanta kafa 100. Sannan sai ka yi ayatul kursiyu 170, ayatul kursiyu 170. Sannan sai ka yi sunaye Allah guda uku nan, ya Kafi, ya Ganiyu, ya Razzaku. Ya Kafi, ya Ganiyu, ya Razzaku. Za ka yi kafa 1000. Haka za ka ringa yi. Ya Kafi, ya Ganiyu, ya Razzaku, za ka yi kafa 1000. Bayan in ka kammala wannan sunayen kafa 1000, sannan sai ka yi salatun Tunjina. Salatin Tunjina za ka yi kafa 70. Salatin Tunjina shine Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajati, wa tutahhirana biha min jami'i sayyiati, wa tarfa'una biha a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il akhirati fil hayati wa ba'dal mamati. Shine salatan Tunjina. Za ka yi kafa 70. Bayan haka sai ka daga hannu, sai ka roka arziki a wajen Allah, ka roki wadata wajen Allah. Insha Allah, idan kana yin wannan addu'a, Ba za ka taɓa rasa kuɗi ba. Ko da yaushe za ka kasance a cikin wadata da yardan Allah. Insha Allahu jama'a, a yi ƙoƙari a riƙe wannan sirrin, ba ƙaramin sirri ba ne. Ba ƙaramin sirri ba ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara bijahi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.